Salamu alaikum. Ayatullahi, shi yasa na ɗauko ka na sa ka daidai saitin ƙirjina wajen zuciya, domin ka san kai baka cikin zuciyata, kuma ni baka isa in sa ka a cikin zuciyata ba. Amma na rantse da Allah, duk wani wanda yake cikin masana'antar nan, ni irin mai irin wannan abin da ka yi, wallahi ba za mu ɗaga masa kafa ba. Dan next person ma da zan ɗauko za ka yi mamaki. Ayatullahi Tage, magana ce guda ɗaya. Duk na ga comment ɗin mutane, wani ya ce ba mu daɗin kai, wani ya ce episode, wani ya ce ba magana episode ba ne, magana ce ta gaskiya. Mu zo mu faɗa kanmu. Shi matsalar da ya sa muka ɗauko wannan muka kawo social media, saboda ko a musulunci ana son idan mutum ya yi laifi, aka tabbatar da ya yi laifi, ranar da za a yi masa hukunci aka ce a tara mutane don ya zama izina ga masu irin halinsa don kasi. Wallahi a masana'antar nan ta Kano, ka daina kiran kanka wani Google president, wani waye. Wallahi ba Google president din ba, in kai ka kirkiro Google din gabaki ɗaya, wallahi Ayatullahi Tage, wallahi ba za mu mara maka baya ba. Kuma ka sani, mu ne masu ƙaunarka, mu ne masu sanka, mu ne masu son ka don mun gaya maka gaskiya. Ai soyayya ba hauka ba ce ba, kuma soyayya ba mina ma kasa me zance. Soyayya dole tana buƙatar hankali da nutsuwa. Kawai don yarinya tana son ka sai kai abin da ka ga dama. To ka je kai abin da ka ga dama, mu ma za mu yi ma abin da ma ga dama. Wannan shine magana. In Allah ya yi da gobe da safe ƙarfe 8, 9, 10 ina ofis ɗin Hizba. Jama'a, da yamman ba a yi wasa ba za ku ji ɗaurin auren Ayatullahi Tage a ofis ɗin Hizba. Ko ba shi da sadaki sai mun hara da kuɗi, kuma ko ba laifi wallahi an aura ma ita. Ko ba ka da gurin mutsugunin da za ka zauna, ka riƙa yawo da ita a motarka. In dare ya yi ka kulle ku kwana a cikin mota kaji. Salamu alaikum jama'a. Abin da ya sa ku ga na shigo a yammacin nan a fusace, yanzu na ci karo da bidiyon KB International. Bidiyon nan na KB International, wannan wanda kuke gani ɗin nan, to ina so zan yi ta'aliki ne akan abin da ya faɗa. Dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne. Ayatullahi Tage, baka kyautawa, baka kyautawa, domin ba don komai ba, a zahirin gaskiya bai kamata ku da kuke harkar fina-finai, kuke harkar faɗakarwa, ya zama ku ne kuke yaudarar 'ya'yan mutane kuma kake sa mutane a cikin damuwa. Yarinyar nan da aka yi abin nan, na kirawo Kebi, Kebi sai da ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gidan sai yarinyar nan. Na ga yarinyar nan duk ta ƙare. Magana ta gaskiya, wannan zalunci ne. Kuma Ayatullahi Fage, shi fa farin jini da kake gani, idan Allah ya baka, ba ya baka ne don ka ci zarafin mutane ba. In Allah ya baka farin jini, ya baka ne domin kai amfani da shi gurin taimakon al'umma a farin jinin nan. Wannan yarinyar ni zan raka ta Hizba ma dole.
Assalamu alaikum, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ka KB International da kuma masoyana masu mun fatan alheri. A duk lokacin da kuka ji an ce ga na a Dawanau wani ya haukata ni ko na haukace, to KB International ne. Ya kake mun haka? Wannan sunan shi sabotage education. Ka rinka ƙoƙarin ɗauko wasu abubuwa na kana wallafa saboda kashe mun kasuwa. To na san a ina za mu haɗu da kai, nima kuma na san a ina zan kashe maka kasuwa, kuma za ka san ka taɓo ɗan magori. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ɗan gori ba ne kai, sai na zazzage ka bakin daidai gwargwado. Wonderful very much. Assalamu alaikum, sunana Ayatullahi Tage. Na zo yau raina a ɓace. Kar ku ɗauka cewar rigima na zo yi ko zagin wani. Babu. Na zo ne in ja kunnen irin yaran nan masu zuwa su yi mun comment akan wannan issue ɗinmu da suke bi International. Yarinya ce ba ta da nagartaccen saurayi kamar ni, saurayin kyauta baya sana'a baya komai, ki rinka ihu kina waye. In an ce miki fito da namiji kamar ni iri na, aka ce gashi ki fito da shi, wallahi baki da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kina da shi ki nuna mana shi, ki aje nan ba mu kira shi. Kuma bar ku sani ba mata, auren mummuna akwai sirri a ciki. Duk macen da ta auri mummuna, dan mummunanta mai dama dan mata ya sara dai nata inata, to za ki tarar hankalinta a kwance, ba ta tunanin wata za ta ƙwace shi. Amma da kika je kika ɗauko can sharja da shi, kullum ki fita taya shi ake yi. Don haka ku gane cewa shi ma munin nasaba ce, kuma shi ma nasara ce. Har za ku zo wata mai kan tsaka, wata mai yanayin kunkuru gaba ɗaya, kowace lissafin ta sai a hankali, wata kafa ta duk dama gaba ɗaya, wata ɗaurin zani mai kyau wata iya ba.
Mu za a zo a yi buɗewar ido, mu za a gaya wani buɗewar ido, wani kaza kaza. Duk wacce ka ce ta fito da namiji kamata ba ta da shi. A cikin samarin ki mun sa miki caca, ki saka ki aje nan baki, ki ce kowa a gidansu an ce ki text samarin ki duka, ki ce a gidanku an ce kowa ya fito. Ki gani, ki ce baby, a gidanmu an ce ka fito, ki ga yadda za a gudu. Eh, kun zo kun da kun cika guri da surutu da shirman banza, an zo ana magana, ku zo kuna hana ɗin mutane. To ku gane, ku ɗauki darasi daga Ayatul Lahi Tage, shahararren ɗan soyayya garban ƙauye. Idan ba ku ɗauki wannan darasin ba, to na tabbata da cewar ba za ku ji daɗi ba. Ku gane. Kuma ina jan kunnen Aminu S Bono da KB International. Aminu S Bono, musamman kai, in na ce zan fito da labari a kanka albirda, sai na rubuta littafi mai girman albirda, in dai akan ka zan yi rubutu. Amma kawai wato Ayatullahi a kan shi ake kuka. Ke kin san dogon namiji ko mai kafaɗa mai ƙarfi? Kin san namiji mai ƙarfi kuwa? To in baki sani ba, ki je ki tambaya, ki ce ya ake da namiji mai ƙarfi mai kafaɗa. Munin nan na baiwa ne fa. Ke in baki sani ba fa, ki zo ki samu wanda ke na raba ku fa. Ina dai sake jaddada muku ne, duk wacce ta ƙara zuwa ƙasan bidiyo na ta yi mun wani comment wai Ayatul Layin a kansa ake kuka, ni me zan yi da shi? To ni me zan yi da ke? Duk kin zo kin gama jijjige komai, kin ragargaje komai a banza, kowa ya gani, ni me zan da ke? Kuma in aka yi zube ban ƙwarya aka zo aka wannan masu ihun kaza ka kun kai ni kyau ne? Ku ɗau darasi. Aminu S Bono da KB International, ina sake jan kunnen ku. Ina sane yau na yi wanka saboda na fahimci da wanka ake cutata. Rashin gyara yana cutata, rashin gyara yana cutata. Yau na yi gyara, na fito a ɗan fes fes ɗina. Duk dai tsiyar mutum 20 kamar nan da na ɗinka, ƙarya kake kace ban yi kyau ba wallahi. A ɗau darasi. KB International, Aminu S Bono, ba rigima ba fitina tsakaninmu da ku, amma duk abin da yake faruwa ku yi haƙuri, ku bari, ku zuba ido, ba ku san me yake faruwa ba. Duk abin da ake tafiya kuka ga mutum biyu sun samu saɓani, idan ba za ku yi ƙoƙarin sulhu ba, to ku tsaya a gefe ku zuba idon ku. Ba ku san me yake faruwa ba, ni ba ku san me aka yi ba, ni ma ba ku san me ne ba. Dan haka kowa ya tsaya. Ba zan hana kowa faɗin ra'ayinsa ba. Mata kuna da dama ku kishin yar uwarku mace, amma fa ni ina san a tsaya ni ma a dubi buƙata ta, a dubi uzurina. Shine abin da nake so kowa ya sani. Yawwa, shi yasa yau ina sane Alhaji na sa aka kawo min hula da ishirin ka mai kyau in sa, dan in nuna muku cewar fa ba fa tsoron kowa nake ji ba fa. Kawai muna shiru daga gefe ne fa, muna zuba ido fa. Aminu S Bono da KB International, ku ɗau darasi a kaina.